Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro, masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri namu na yau. Roko muke ga Allah sarki ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar mai albarka. Allah, ganar da mu gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka ganar da mu ƙarya ƙarya ce kuma ka sa mu nisance ta. Shirin namu na yau zai mai da hankali dangane da irin halin da rayuwa ta shiga a cikin yanki na kan iyakoki uku, al'ummar da ke rayuwa a cikin shi hannunsu bisa gaba yake. Kasancewar kururuwa da cika baki da bugun gaba da farfagandin da sojojin a cikin waɗannan ƙasashe guda uku suka yi ta yi na kwatanta cewa suna da wata rawar da suka iya takawa domin kawo da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Menene ake gani yana nan yana faruwa sannan a hankali? Shine ƙara gyara shiri da gyaran zama da ɗarmin ɗamara da ƙungiyoyin ta'adda suke nan suna yi tsakanin ƙungiyoyin da ake kira da sunan JNIM, AQMI, EAGS, wanda suke nan suna ƙulla wata alaƙa da dangantaka, duk da cewa an yi wani lokaci da aka yi ta samun saɓani a tsakankaninsu. Wannan ƙulla sabuwar alaƙa tsakanin waɗannan ƙungiyoyin ta'adda ya kawo cikas gami da koma baya ta hanyar taɓarɓarewar al'amarin tsaro a cikin wannan yanki na kan iyakoki uku. Musamman ma inda aka lura cewa an samu wasu mayya-mayyan hare-hare waɗanda suka faru a cikin waɗannan ƙasashe uku. A Jamhuriyar Nijar, kowa ya ga al'amarin da ya faru a yankin Tisilitan. A ƙasar Mali, kowa ya ga irin yadda al'amura suka kasance ta hanyar yin wasa da hankalin jami'an tsaron FAMa da waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci suka yi a wurin nan da ake kira da Niafunke. Duk da irin farfagandun da sojojin ƙasar Burkina Faso suka yi, kowa ya ga bayyana wani hoton bidiyo da su ƙungiyar JNIM suka wallafa, irin yadda suka yi wasan kura da jami'an tsaro a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso a wurin nan da ake ce Mazibo. To wannan alama ce wadda take nuna cewa shi wannan al'amari na ta'addanci na ci gaba da ƙara ƙamari, kuma harkokin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a cikin yankin kan iyakoki uku. Da yawa daga cikin su waɗannan sojojin ƙasashe guda uku sun yi ta yi ma al'ummomin waɗannan ƙasashe alkawarin cewa nan da wata 3, wasu ce nan da wata 6, wasu ce a'a, abin kamar shan ruwan tsuntsaye ne, za su sa a mance da harkokin ta'addanci kwata-kwata. Yanzu aka ɗauki misalin jihar Diffa, an yi wani lokaci da aka samu kwanciyar hankali da sa'ida da daidaituwar al'amura, har ma da mai da mutane a cikin yankunansu na ainihi. To ma amma kwanakin nan hari nan hari can. Idan aka ɗauki misalin abin da ya faru Belabirmi, an ga kuce na 'yan ta'adda da suka kawo hari a wannan yanki. Sa'annan kuma an gani yadda su ma 'yan Boko Haram har ila yau dai a cikin jihar ta Difa suka yo kuce, duk da cewa jami'an tsaro FDS sun samu sun maida su baya ta hanyar ma kashe huɗu daga cikin 'yan ta'adda. Haka zalika dai har ila yau a cikin jihar ta Difa an gani wani baƙon al'amari wanda ba a saba ganin shi ba ya faru a cikin wata makarantar boko ta garin Shetimari, inda aka ajiye wani abu mai tarwatsewa tsakar dare. To Allah ya gyara, a lokacin babu 'yan makaranta, abin ya tarwatse. Idan aka komo cikin jihar Tawa, an ga yadda abu ya faru a cikin yankin Tamaya, wanda aka ɗauke wata mota cikin gaugawa, magajin gari ya kirayi jami'an jandarmomi, ya ba su isasshen mai domin su yi kora su kamo waɗanda suka zo suka sace wannan mota. Abin da bai yiwu ba, wanda atutur suka ƙi aikata wannan aiki. Haka zalika a jihar Agadas.
wacce ake ganin cewa kamar tana da tsari, tana da kimtsi, al'amura ba su cika faruwa kamar irin yadda aka saba ganin su a cikin waɗannan yankuna ba, sakamakon zaman cuɗani in cuɗe ka da ke da kwai tsakanin al'ummomin wannan yanki ta hanyar sa ido game da kai da kawon ƙungiyoyin ta'adda, duk da cewa abin bai wanzu ba a wani lokaci cikin jihar Agadas. Amma kwanakin nan menene ake gani yana faruwa? A sace mota nan, a sace mota can, abin har ya kai yanzu cikin jihar Agadas an fara kashe malaman makarantun boko, har abin ma ya fara ɗaukar hankalin hukumomi a cikin jihar. Kenan jerin waɗannan abubuwa alama ce wadda take nuna cewa yanki na kan iyakoki uku ya zama wani dandali na kai kawo na ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma masu ɗauke da makamai. Abin da ya haifar da wannan al'amari shine rashin aje hankali wuri guda ko kuma rashin yin la'akari da irin dabarun da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi amfani da su ta hanyar magance matsalolin ta'addanci a cikin wannan ƙasa tamu, wacce aka yi mataken tsibirin zaman lahiya, har ana cewa katangar ƙarhe ce wacce ba ta kutsuwa ga 'yan ta'adda. Shi kan shi babban dogarin kwadar shugaban ƙasa, lokacin da ya jawabi zuwa ga 'yan ƙasa, ya kwaɗi wannan magana. Wannan dabara da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi amfani da ita, wato ta kasu ɓangarori guda huɗu. Da farko dai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya mai da hankali wajen ɗaukar jami'an tsaro irin yadda ya kamata, musamman ma a cikin waɗannan yankuna da ake kwama da tashe-tashen hankula, kuma da wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya waɗanda suka dace da zamanin da ake ciki. Shin matakan soji kaɗai na iya magance wannan matsala ta ta'addanci? Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya gano cewa sai fa ana zamnawa da jama'a, ana tattaunawa da su, al'ummomin da ake ganin akwai rashin jituwa a tsakankaninsu a sasanta su, a daidaita su. Sa'an nan kuma dabara ta huɗu wadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi amfani da ita, ita ce ƙulla hulɗa da ƙarfafa dangantaka da ƙasashe abokanan hulɗar jamhuriyar Nijar ta hanyar bayar da horo na musamman gami da bayanan sirri ga jami'an tsaro FDS kinmu. Waɗannan abubuwa sun taimaka ƙwaran gaske wajen magance wanzuwar matsalolin ta'addanci da hare-hare irin na kan iyaka. Abin da ake ganin cewa ya zama wajibi matsawar ana son a taka ma ta'addanci birki a cikin yanki na kan iyakoki uku, dole ƙanwan naƙi sai an yi amfani da salo da dabarun shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Bayyana take a hili cewa lalle wayo ne tsakanin mai wayo da maras wayo sakamakon dangantakar da ake ganin tana faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe uku. Musamman ma abin da ke faruwa baya-bayan nan sakamakon takunkumin da ƙasashen yammacin Afirka sai yawo suka garkama ma jamhuriyar Nijar a dalilin yunkurin karya lagon demokaradiyya, inda aka ga cincirin dubayen motoci a wurin yanki da ake kira da suna Kaya. Hukumomin Burkina Faso suka mai da wannan al'amari wata hanya ta neman kuɗi, inda ake matsa direbobi da masu motoci da 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar. Duk mota guda da kowa ya san lesifa sai jikka 2 ne, aka mai da abin jikka 20. Daga jikka 20 abin ya koma jikka 30. Daga jikka 30 yanzu an ƙara jikka 10 wanda ake ce ma effort de guerre. Kenan wata gudunmawa ce ko kuma wani tallafi domin gudanar da al'amarin yaƙi da Burkina Faso ta tsinci kanta ciki. Kenan Burkina Faso ta mai da abin kasuwanci, kuma kowa ya sani magana ce wadda ba ɓoyayya ba, hukumomi a Burkina Faso ba sani ba sabo, ballantana batun tausayawa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.